Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul khamis, yau jeudi ce, 12 ga wata na bakwai na musulunci a Rajab, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 1 ga wata na 1 janvier, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina so in yi fashin baƙi akan shawarwarin da conseiller consultatif na majalisar CCR suka bayar ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger. An yi zaman majalisa tsawon kwana 15, aka ruhe shekaran jiya a ranar Talata, aka buɗe zaman gaugawa a jiya Narba ƙarhe 9, aka ruhe 19 da wasu lokuta. To alhamdulillah, muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna muna lokacin da aka fara, kuma Allah ya nuna muna lokacin da aka ƙare. Kwansayin ne sun ba da shawarwari masu kyau zuwa ga mai girma shugaban ƙasa. To daga cikin abun da ma ya ɗan hito wanda mutane suka yi ta tada jijiyoyin wuya, bai kai ga lokuta na sati ba. Abubuwa suna da yawa, kuma za ku ci gaba da ganin canji insha Allahu. Domin mu musulmi na, dukkanin wasu salloli da wasu ƙa'idodi da muke yi a ƙasarmu ta Nijar, ba asalin musulunci ya zo muna da su ba, kuma ba a 'yancin kanmu muka yin su ba. A 'yancin turawan mulkin mallaka lokacin da suka mulki Nijar, suna zaune a cikin Nijar, suka sanya waɗannan lokuta don su za amfani da su. Ana fahimta? To a yanzu babu turawan, Allah ya taimake mu mun kore su. Kenan za mu dawo da abubuwan yanda ya kamata bisa ga addininmu da al'adanmu. Shi yasa kuka ga le 18 décembre mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bai yi discours ba. Eh, daidai ne. Za ku ci gaba da ganin canje-canje, saboda akwai abubuwan da turawa suka kawo mana su. Ba wai ana yin suna ba da izinin Nijar. Ana yin suna tun lokacin turawan mulkin mallaka da suke zamne a cikin Nijar, suna ke mulki. To shine sai 'yan majalisa suka ba da shawarwari akan ana yin hutu ranar Samedi, ana yin hutu ranar Lahadi. Saboda haka suna ba da shawara a ɗebe ranar Samedi daga ranar hutun Nijar, a maye da ranar Juma'a. Ya zamanto vendredi, dimanche. Saboda mi? Saboda mu ranar Juma'a Allah ya zaɓa muna, kuma annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yarda ya karɓi ranar Juma'a. Yahudawa ranar Samedi aka ba su, Juma'a aka ba su, suka ƙi karɓar Juma'a, suka karɓi Samedi. Turawa, Nasaru kenan, Kiristoci, ranar Juma'a Allah ya fara ba su, su riƙe ta ranar sati, suka ce ba su so, suka riƙe ranar Lahadi. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah ya ce mai ga ranar Juma'a domin al'ummarka musulmi. Annabi ya karɓi ranar Juma'a. Saboda haka sai muka yi nazari, tabbaci haƙiƙan cikin Nijar ko da kashi 99 musulmi ne, akwai Kiristoci. Da haka Kiristocin nan 'yan Nijar ne, suna da haƙƙi kuma cikin Nijar. Wannan shine adalci.
Saboda haka ranar Lahadi ta rana ce ta Kiristoci, don haka an bar ta gare su, tunda su ma 'yan Nijar. To amma ita samedi ta wa ta? Kai da annan kana tadda jiyojin wuya, kana cewa za a hana maka hutu ran samedi, ranar hutunka, wani na ce maka ranar hutunka ta ran samedi, kai mai tadda jiyojin wuya? Tun can asaliya da Turawan suka aza samedi dimanche, ba su yi su ne ba dan al'umma ƙasar Nijar, sun yi su ne dan kansu lokacin da suke zamne a cikin Nijar suna mulkin kakannin nan. Yahudawa suna hutawa ranar samedi, su kuma Kiristoci suna hutawa ranar Lahadi. Kai baka da naka. Kai baka da naka. Kai ɗan Nijar baka da naka. Yanzu na aka so a kawo naka cikin refondation. A jaye na Yahudawa tun da babu Bayahude Nijar kaf. Babu. Yahudawa addininsu ya taƙaita na daga ƙabilarsu kawai. Duk duniya duk inda ka biɗa Bayahude ba ka samu shi sai inda su Yahudawan nan suke. Da haka ba mu da Yahudawa. To don me za a zan hutu ranar samedi? Da haka sai muka ce to za a jaye ta, tunda can da danniya ta an kai ma musulmi. Su ba a ba su ranar su ba. Suna huta na su tsakaninsu, Yahudawan da ke zamne Nijar da Turawan da ke zamne Nijar. Su su huta ran samedi, su ko su huta ran dimanche. To yanzu sai aka ce ai ran samedi babu kowa mai wannan addini Nijar, balle a ce shina da haƙƙi. Ina fata ana fahimta ta. Sai conseil ne suka ba da shawara suka ce to a ɗebe samedi tan a kawo Juma'a, saboda ita ce atta musulmi, kuma tun can asali danniya ce an kai ma musulmi ba a ba su ba a cikin Nijar. Saboda mi? Saboda Turawa na ke mulki, suna son ka tsara kundinsu. Wannan shine makasudi. Ba wani abin tadda jojin wuya ne ba. Dama da samedi ɗin da dimanche kin, kai ɗan Nijar tun can asali ba naka na ba. Dama ba an yi su na ba dan ka. Tun can asali samedi dan Yahudawa na, dimanche dan Turawa na. Ku zan tsaya kuna sauraron magana inda take. Saboda haka a cikin shawarwarin da conseil ne suka ba da, sai suka ce ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya sa hannu akan ranar samedi a goge ta, a kawo ranar Juma'a. Ran samedi a yi aiki, ran Lahadi muna da Kiristoci, 'yan Nijar na, suna da haƙƙi su huta ranar Lahadi su ma. Ba za mu ce don mun yi su yawa ba cikin Nijar ba za mu yi musu adalci ba. A'a. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka sai a bar su su ma su huta ranar Lahadi. Amma ita samedi ɗin ba mu da wani mutum cikin Nijar wanda zai ɗaga hannu shi ce shi shina addinin samedi. Balle a ce to bari a bar ta dan shi. Ina fatar ana fahimta. Saboda haka tarihi haka ne ya zo. Domin hadisi ya tabbata annal yahuda hina ikhtaru yawm as-sabt qalu inna Allaha ibtada'a al-khalqata yawm al-ahad wa atammaha yawm al-jum'a wastaraha yawm as-sabt fa nahnu natruku al-amala yawm as-sabt. To ka ji yadda bayani shi. Lokacin da Yahuda sun ka zo duniya, domin su ne na farko, Allah ya ce musu ga ranar samedi nan, ga ranar Juma'a nan, ku ɗauke ta ta zama ranar sati da albarka da kaza. Suka ce a'a. Suka ce ma Allah su ba su son ranar Juma'a. Saboda wai mi? Saboda Allah ya fara halitta wato ainihin wato ranar Lahadi. Halittun da duk Allah ya ranar Lahadi na ya fara su. Wa atammaha yawmul Juma'a, ya ƙare halittar sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu da ruwa da itace da kaza, tun daga ranar dimanche sai zuwa ranar Juma'a vendredi. Wastaraha yawmus sabti, suka ce sai Allah ya huta wai ranar samedi, don haka su ranar samedi ta ita ta su ma ranar hutunsu. Allah ya hiki mutum sun ka ɗauki ranar samedi. Da Turawa sun ka zaka, Allah ya ce musu ga ranar Juma'a, ku ɗauke ta ta zamanto ranar sati gare ku, idin ku ce ta sati da albarka da kaza. Suka ce wa su suka kana su dalilai, su ma akwai hadisi shi na nan, suka ce su ku ranar dimanche ta ita za su ɗauka. Allah ya ƙyale su. Yanzu da musulmi sun ka zaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi ɗauki ranar Juma'a ta zamanto ranar sati da sallah. Ba wai maganar ranar hutu ba, Juma'a idi ce ta musulmi, sallah ce ta musulmi. Bari maganar wai dan an ce an ba da hutu, a musulunci Juma'a idi ce, sallah ce ta musulmi.
Ka ɗauke ta ta zamanto ranar hutu gare ku ranar sati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ranar Juma'a, ya ce al'ummar musulmi ku riƙe ranar Juma'a. Sa'an nan sai annabi karantar da mu cewa Allah ya halicci annabi Adam ranar Juma'a, ya shigar da shi ranar Juma'a, ya fitar da shi ranar Juma'a, ya saukar da shi ƙasar duniya ranar Juma'a. Allah yana karɓar addu'a ranar Juma'a. Alƙiyama kanta za ta tsayu ne ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nahanul akhiruna wal awwaluna yawmal qiyama. Mu mutanen Juma'a da muka ɗauki Juma'a, mu ne muka zo a ƙarshen duniya, mu musulmi, mu an na ƙarshe, amma awwaluna fil akhira, kuma mu an na farko a gobe lahira, dan sai Juma'a ta wuce sa'annan samdi da dimash su biyo a musu hisabi. Mu za mu rigan su kuma gobe alkiyama. Mu na ƙarshe muke kuma mu an na farko a gobe alkiyama. Dan me zaka bakin ciki da an ce an mai da ranar Juma'a ranar hutu? Kai ta tadda jiyoji wuya kuma ba tare da dalili ba. Alhali ita samdi ɗin da dimash tun can asali ba na ɗan Nijar na ba, ba naka na ba dama. Dama su Turawan da sun kai zama Nijar su ne sun kasa waɗannan ranaku don su zan hutawa. Suna mulkin kakannin mu a wannan lokaci. Yanzu ne an ka zaka an ka ce za a ɗebewa a sa naka. Kuma dan za a sa naka ba za a ɗebe na wasu da akwai cikin Nijar ba su ku. Domin ita Lahadi ta Kiristoci ce, tarihi haka ya nuna muna. Muna da Kiristoci Nijar, kenan ba za a ce za a tsaye da Lahadi ita ma ba da ita ba, tunda akwai su za a yi musu adalci. 'Yan Nijar na su riƙi ranar Lahadi su ma ranar su ta hutu. Shikenan magana ta ƙare. Da haka wannan shine makasudi. Abubuwa da yawa na konsayin ne suka tattamna a cikin majalisa. Wannan amana ce wadda Allah ya ɗaura muna, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗora muna, kuma wallahi za mu riƙe amana, za mu ga mu yi tsayin daka domin mu kawo ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Duk abin da zai kai ƙasar Nijar gaba, insha Allahu za mu ba da shawara a kansa. Kuma duk abin da muka ga ba zai kai ƙasar Nijar gaba ba, insha Allahu za mu ba da shawara. Ko a yi ko da a yi, mu dai namu shawara ce. Saboda haka konsayin ne sun ba da shawarwari, an tattamna, a yi débat, an fitar da abubuwa masu kyau, an tattamna akan duk wani abu da kake gani, akan noma, akan kiyo, an tattamna akan ilimi, mushannin ne da madannin ne babu da sauransu, duk an tattamna. Babu abin da ba a tattamna. An tattamna akan lahiya, an tattamna akan sécurité, an tattamna akan affaires sociales, babu abin da ba a tattamna ba. Kakkai dibi wai da ana ta yawo da magana an hidda samedi, an ka ita ɗaya ta magana da mun ka zo mun ka zamna majalisa an ka a magunguna na masu yawa, an yi dossier dossier, kuma za a kai su ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma insha Allah in aka samu su hannu za ku rinka ganin canji a cikin al'amuran Nijar. Akwai abubuwa da yawa na handama da ɓaɓɓakere da hilaye da gonaki da gidajen mutane. Dukkan mutane an zamna, 'yan majalisa sun ba da shawarwari masu kyau yadda za a bi a walwale wannan matsaloli. Abubuwa suna da yawa in faɗa maka, ba abu kaɗan na an ka tattamna ba. Saboda haka wannan ita ce magana ta gaskiya. Kwansayin ne su yi aiki kuma sun ba da shawara, kuma wannan shawara ita ce dama a daidai. A ɗauki ranar Juma'a ta zamanto ranar hutu ga al'ummar musulmi, saboda tun can asali mu musulmi muke, ba mu da watan rana. Turawan da sun kai mulkin mu ba su sa mana ita ba. Yanzu mun zaka refondation, Allah ya kawo mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya kama masa ya kori Turawan. Duk wani abu da kasan Turawa suka ƙirƙiro a cikin Nijar, wallahi sai mun gushe shi. Duk wani tarihin da kasan na Turawa na ba namu na ba, insha Allah sai mun gushe shi, mun kawo wanda an namu. Dan ka sani, yanzu na kuma aka fara. Duk abin da ka san Turawa na suka ƙaƙaba mana shi bisa ga ƙarya, ko wani hutun kaza, ko wani kaza, ko wani kaza, in dai Turawa na suka kashi, to yadda an ka kore su a cikin Nijar, haka za mu korar wata aƙida tasu daga cikin Nijar. Kuma ta hena ake, kuma za ku riƙa gani insha Allah. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ita, ka sabkar da arzikinka da rahamarka da jin ƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika Ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare sa gaba gare sa, baya gare sa, dama gare sa, hagu gare sa, Allah ka tsare sa sama gare sa, ƙasa gare sa, Allah ka zame masa jagora a cikin al'amuransa, Allah ka zame masa gimshiki a cikin rayuwarsa, Allah ka taimake shi da taimakonka, Allah kakka bar sa da iyawarsa, maƙiyansa na bayyana da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.